Shi yasa shedan ba zai bar mu ba. Ai ibada ne gagarumi.
Ibada ce.
Rufin asiri ne gagarumi. Shi yasa menene shedan a kullum yakan zo mana da huɗuba. Karki yadda ta miki kaza, ke ma ki rama, ai ta miki kallon banza da kuka haɗu, ai wance ta ce kaza, duk dai ƙananan dai soki burutsu ake cewa, duk dai ba inda ba zai fito ba. Shi yasa nake kira ga mata. Wannan me ake kira takwa, wato tsoron Allah.
Tsoron Allah.
Mutuna Allah ne ya kaddara. Wannan menene tawakkul, wannan haƙuri da yadda da ƙaddaran sharri ko alheri, to shine zai taimake mu mu yi haƙuri, mu yi accepting. Kishiyarki ba abokiyar gabarki ba ce. Abin da zaki shine ki danna zuciyanki, ya zamanto ba ita ce matsalarki ba. Ki yi ƙoƙari ki gyara tsakaninki da ubangijinki, ki yi ƙoƙari ki tsaya musamman ga tarbiyyar 'ya'ya. Daga farkon duniya har zuwa yanzu, idan ka duba duk wani fitina, duk wani tashin hankali, wani nau'i na munafurci da mugunta, a cikin kashi huɗu sai ka tarar da uku dalilin kishi ne. Dalilin kishi ne, kishi na tsakanin mata, kishi na tsakanin 'ya'ya da sauransu. Shi yasa na ba da misali, ke a matsayinki na uwa, yaran nan tun suna ƙanana zaki lura da yadda ɗaya yana yawan hantaran ɗaya, yadda ɗaya yana yawan kawo miki ƙaran ɗaya, yadda ɗaya yana yawan gulman ɗaya. To ke a matsayinki na uwa sai ki jajirce, ki tsaya, ki nuna miki cewa ba haka ba ne, saboda tun a wannan lokacin shedan ya fara amfani da su. Kuma ki dage da addu'a, Allah ya shirya miki su, ya tsare miki su.